Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku ta yadda za ku yi canza WhatsApp ɗinku, normal WhatsApp, zuwa GB ba tare da komai naku ya goge ba. Amma kada ku manta, kafin mu ci gaba cikin wannan bidiyo, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa, yanda da zarar na ɗaura wani sabon bidiyo za ku sani wa. Bari mu shiga cikin bidiyon. Abu na farko da za ku yi, yanzu za ku so ku diba, ka ga dai ni WhatsApp ɗina lafiya lau yake. Ga shi normal WhatsApp ne, sannan kuma kun ga a nan akwai GB. Shi kuma GB ɗin lafiya lau yake. Kun gani? Illa dai kawai ban sa lamba ta ba. Ok, abin da za ku yi, sai ku dawo ku shiga cikin file manager. Idan kuka shiga file manager, sai ku shiga cikin internal storage. Ya danganta ga file manager ɗin da kuke amfani da shi. Kamar dai yadda kuka gani nan, kun ga, sai ku shigo folder Android. Daga Android sai ku taɓa media. Daga media kuma za ku yi locating ɗin com.whatsapp, com.whatsapp, sorry. Sannan nan kuma za ku ga akwai com.gb WhatsApp. Abin da za ku yi, za ku zo nan cikin com.whatsapp GB WhatsApp normal, za ka shiga ciki, ka sake shiga wannan database ɗin guda biyu, sai ka ɗauko da kuma media, ka danna, ka danna, sai ka yi copy ɗinsu. Idan ka yi copy ɗinsu, sai ka sake shiga cikin Android media, sannan sai ka shiga cikin GB, ka sake shiga cikin GB, sai ka sanya su a ciki. Za ka jira su. Gasu nan, idan kuka diba ƙasa za ku ga alamun yana copying. Yauwa, gashi nan yana copying. Kamar dai da kuka gani, gashi nan, ya danganta daga nauyin kayayyakin da ke ciki. Yanzu kan iya ɗaukan mintuttuka, yana iya ɗaukan minti 1 zuwa irin minti 5 zuwa minti 10. Ya danganta daga saurin files ɗinka da suke gare ka cikin WhatsApp ɗinka, ma'ana abubuwan da ka yi saving ciki, bidiyo ko kuma pictures. Yauwa. To kun ga yanzu ya kammala copying. Abin da za ka yi kawai, za ka dawo baya, za ka dawo baya, za ka dawo baya kawai. Sannan sai ka sanya ainihin lamba ka kawai cikin WhatsApp ɗin. Misali, ga lamba ta nan, na yi amfani da ita. Sa OK, continue, allow, skip permission, saboda application ɗin ya samu dama wucewa. Yauwa, kamar dai yadda kuke gani, gashi nan yanzu WhatsApp ɗin zai nuna back off.
Kun gani ko? Just now backup. Sai mu ɗaya danna restore. Kun gani na samu messages ɗina lafiya ƙalau ba tare da wata matsala ba. Saboda haka kun ga yadda za ku yi idan kuna so kenan ku mayar da WhatsApp ɗinku normal zuwa WhatsApp GB ba tare da kayayyakin ku sun goge ba. Eh. Yauwa kun gani gashi. Komi nawa ya komo lafiya ƙalau. Madalla, na gode, na gode ƙwarai kuma sai mun sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Na gode. Sai anjima.